Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Abba C Sale. Idan ka san baka yi subscribing ba, idan kin san ba ki subscribing ba, ki yi maza ki hanzarta ki yi mana subscribing yanzu yanzun nan. To madalla, muna godiya. A wannan channel ɗin tawa za ta dinga kawo muku labarai na nishaɗi wanda za su nishaɗantar da ku, za su ilmantar da ku, za su faɗakar da ku. Labarai kala-kala wanda da ba ma kawowa, amma yanzu cikin yardar Ubangiji za mu dinga kawowa. Amma yau ba labarai ba ne ba. Yau za mu tattauna da ku akan wasu fina-finai guda uku wanda muke ganin waɗannan fina-finan sun cancanta a jinjina musu. Waɗannan wasu fina-finai ne. Fim na farko ya zo daga kamfanin Adam A. Zango. Wannan kamfani na Adam A. Zango ya yi wani gawurtaccen fim wanda ya kamata a ce mun jinjina masa. Daidai fim ɗin ba a fara haska shi ba, shi ma fim ne mai dogon zango, wato Asin da Asin. Ba a fara haska shi ba tukunna, amma wannan fim ɗin a yanayin yadda aka ɗauka, da yanayin yadda ya samu kayan aiki, da yanayin yadda ya samu jarumai, ya kamata a ce wannan fim an jinjina masa. A za mu ɗan haska muku wani ɓangare daga cikin wannan fim domin ku gane wa idonku.
Nishaɗi kuke nema a tsakar dare ko tsakar rana. Abbasi Sale channel nan za ku bincika ba shakka. Sauti ka ji shirin gaɗa ɗau hoto kuma ka gan shi tangararan. Abbasi Sale a YouTube yau shi ne ya cinye garin. Nishaɗi yake bayarwa, kaji gaskiyar al'amarin. Yana sanya comedy zafafa, kullum sabo yake ɗorawa, ɗorawa. Ah. Ka ilimtu kuma ka nishaɗantu, aji ka kai kaɗai kana yawaita sambatu. In ka samu hutu maza je ka hau YouTube, idan na Abbasi Sale zai baka hoto. Kalli bidiyoyi kan mu wanda muka ɗora, za ka gane yin shirin nishaɗar da mu. Yana da tanadi na yadda za ka gamsar da zuciya, farin ciki mu yi da kanmu. Dariya dole Abba ka yi nisa, kwamadinka ya ishe ni murna a kullum. Ah. Manya sun yaba maka, yara, mata, maza da birgewa. Mai kallo in kayo zuciya ta ka za ta haskawa. Bana ba ku labari ba, maza ku je ku dubawa. Abba ne gwanina, maza kai ma ya zama gwaninka. Ah.
Ɗin yanda yake. Duk wanda ya kalli wannan fim ɗin ya san fim ne wanda aka tama masa, kuma abin da muke gaya wa masoya, ku jirawo wannan fim ɗin mai suna Asin da Asin. Kuma albishirin ku masoya, hadda ni a cikin wannan gawurtaccen fim ɗin mai suna Asin da Asin, ni ma na shiga na ba da gudunmawata. Amma me, ku jirawo, za ku ganni a ciki, za ku ga irin gudunmawar da na bayar. Kuma sannan idan kuka ga irin wannan gudunmawar da na bayar, sai ku zo ku kafta min comment in ji menene ra'ayinku. Na yi ƙoƙari ko kuma ban yi ƙoƙari ba, na iya ko kuma ban iya ba. Masoya, da ku nake alfahari. Bayan wannan gawurtaccen fim mai suna Asin da Asin, za mu tattauna akan wani fim gawurtacce shi ma mai suna, alhamdulillah na haɗi yawu ne. Za mu tattauna akan wani fim gawurtacce mai suna Alaƙa. Shi kuma wannan fim ɗin Alaƙa ya zo ne daga kamfanin FKD, wato kamfanin Sarki Ali Nuhu. Abin da ya sa za mu yi magana akan wannan fim ɗin, saboda gaskiya Sarki Ali Nuhu yana ƙoƙari ba dare ba rana, ya jajirce tsayin daka, ya tsaya tsayin daka domin ya kawo masoya fim ɗin da zai amfane su, kuma fim ɗin da ko da nan da shekara 30 ne, inda Allah ya kai mu da rai da lafiya, aka ɗauko ana kallonsa, za a ce eh lallai lallai Sarki Ali Nuhu Ya yi wani gawurtaccen fim wanda ya cancanta a jinjina masa. Wannan fim mai suna Alaƙa an gama season 2 ɗinsa a yanzu, kuma Sarki Ali Nuhu ba bacci ba, yana nan ya fita ya miƙe tsaye, yana nan yana ɗaukar season 3 ɗin.
Nishaɗi kuke nema a tsakar dare ko tsakar rana. Abbasi Sale Channel nan za ku bincika.
Kuma muna kira ga Sarki Ali Nuhu kar ya sare, ya ci gaba da yin fina-finai irin waɗannan da ma waɗanda suka fi wannan, ba don komai ba saboda mu kanmu ƙasar mu ta Hausa a fito mata da ƙimarta, a ce eh, wannan ƙasa tamu ta Hausa, ko in ce ɓangaren Arewa, mu ma muna yin fina-finai masu inganci, masu ilmantarwa, masu faɗakarwa kuma masu quality. Na uku, za mu tattauna akan wani gawurtaccen fim shi ma mai suna Labari Na. Wato shirin Labari Na shiri ne wanda ya zo daga kamfanin Aminu Saira, kuma shi ma Aminu Saira gaskiya ya miƙe tsaye ba dare ba rana, shi ma gaskiya yana ƙoƙari wajen kawo muku gawurtaccen fim. Wannan shiri Labari Na an fara ɗaukar season 3 ɗinsa. A kamar yadda kuka gani a season 1 da 2, wannan gawurtaccen shiri mai suna Labari Na gaskiya fim ne wanda ya cancanta, ya wajaba a jinjina masa, saboda ba don kuma ba an zuba jaruman da ya kamata a zuba, kuma kowa ya hau role ɗinsa, kuma wannan fim ɗin yana da taɓa zuciya. Duk wani wanda ya kalli wannan fim ɗin sai ya taɓa masa zuciyarsa, saboda me? Fim ne mai inganci, kuma fim ne wanda aka zuba manya-manyan kayan aiki. Akwai abin da ba ku sani ba a ɓangaren fina-finan Hausa. Ba kowa ba ne idan zai yi fim yake zuwa ya je ya zuba kuɗi ya zuba waye, saboda tunaninsa kar kuɗinsa su ƙi dawowa. Amma wayannan fina-finan guda uku da na faɗa, Alaƙa, Labari Na, Asin da Asin, fim ne wanda ba a tsaya duba abin da za a zuba ba, an zuba gawutattun kuɗaɗe. Kuma muna kira ga masoya su ci gaba da kallon waɗannan fina-finai guda uku da na faɗa, kuma sannan zan dinga kawo muku labarai da abubuwa waɗanda za su dinga wayar da ku a cikin wannan channel ɗin ta ku. Dai kawai ku kasance da ni, Abbasi Sale.